Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ina ma kowa da kowa barka da wannan lokaci, da fatan kowa na nan cikin ƙoshin lafiya. To, insha Allah yau zan yi bayani akan yadda za ka ja trend line ɗinka from beginning to end. Yanda za ka yi analysis ɗinka na za ka fara tun daga weekly, daily zuwa 4 hour time frame. To, insha Allah za mu fara da AUD CAD, Australian, US, Canadian dollars kenan. Insha Allah gashi nan. Za mu buɗe chart ɗin. To, nan yanda aka buɗe wannan chart ɗin, da farko za ka mayar da wannan ɗinka, time frame ɗinka zuwa weekly time frame. Ka san wane direction market ɗin yake tafiya. Uptrend ne ko downtrend ne ko yana tafiya a sideway. Sai ka fara zuwa weekly tukunna ka gani. Yanzu za mu je weekly time frame ɗinmu. Duk analysis ɗin da za ka fara, ka fara shi daga weekly time frame, ka san direction ɗin da market yake tafiya. 4 hour time frame, 1 hour time frame shi zai zama entry point ɗinka ne. Eh, zai zama entry point ɗinka ne. Sannan za ka iya trading ɗin short short time trading haka, let's say kamar 30 minutes, 15 minutes ko kuma 1 hour time frame. Za mu mayar da time frame ɗinmu zuwa weekly time frame, the blue one ɗin nan. Gashi mun mayar da shi weekly time frame. So bari mu za mu juya wayan chart ɗin mu gani wani direction market ɗin yake tafiya. Yana tafiya uptrend ne ko yana tafiya downtrend ne? Idan muka duba shi a weekly ɗin nan, za mu ga market ɗin ya riga ya ending a daidai nan ɗin nan. To, yanda ya ending a wannan wurin, za mu ɗauko horizontal line ɗinmu sai mu sa shi a wuraren mu ga menene ya sa ya tsaya a daidai wannan wuraren. Eh, idan aka duba shi za a ga ya riga ya fara tafiya, fara juyawa zuwa sama. To, me yasa ya fara juyawa? Me yasa ya tsaya a wannan wurin? Idan aka duba za a ga each one candle a nan one week ne. To, idan muka duba za mu ga gashi nan muna da 1, 2, 3, 4, 5, 6 duk a wuri ɗaya, ga suna. To, wannan kusan 6 weeks kenan, wata sati 6. To, za mu ɗauko horizontal line ɗinmu mu ajiye shi a daidai wannan wuraren mu ga menene ya sa ya tsaya a daidai wannan wurin ya ta wannan ɗin structure. Za mu sa horizontal line ɗinmu a wannan wuraren kamar haka. Bari mu to sai mu duba a history ɗin baya, me yasa ya tsaya a wannan wuraren nan, akwai support ne ko resistance ne? To, idan muka wannan ɗin wayan mu a haka, muka ɗan yi zoom in ɗin shi, to za mu ga a wuraren nan muna da strong support a weekly time frame, strong support. Za mu ga support ne nan, muna da first support, muna da resistance a nan biyu, muna da support a nan uku, muna da support huɗu, ga wani biyar. To, in dai za ka ga support har kusan guda biyar ko kuma guda huɗu, daga uku zuwa huɗu a weekly time frame, to wannan strong support area ne. A strong support area ne, strong one, kamar wannan wurin kenan. Bari mu ƙara trend line ɗinmu a wurin, horizontal line ɗinmu kamar nan kenan. Idan muka duba za mu ga nan wurin resistance ne, muna da resistance biyu, ga na uku nan. To, nan ma idan za ka ja support a resistance ɗinka, to haka ya kamata ka ja shi, ka tabbatar da an samu touches a wuraren sosai kamar yadda yake a nan da nan haka, kamar yadda wannan yake nan, wannan yake nan ma haka. Ga nan ma da ya taɓa ya komo ƙasa, sannan ya koma ya breaking ɗin shi. To, da ya breaking ɗin shi, za mu ce yanzu ya dawo ya yi retracement zuwa daidai wannan.
Idan kuma za mu yi amfani da wani pattern ne irin da ɗayan analysis, amma kafin mu zo wuraren, za mu ce muna da inverse head and shoulder, muna da left shoulder a nan, muna da right, ya zo ya creating ɗin right shoulder. Yanzu market ɗin zai tafi zuwa nan. Ka san inda market ɗin zai tafi, wani direction yake shirin tafiya, uptrend ne ko downtrend. Idan muka duba yanzu haka a nan, za mu ga market ɗin yana shirin tafiya uptrend ne. Idan ka ce za ka yi selling ɗin wannan pair ɗin a daidai wannan lokaci, za ka yi losing ɗin kuɗi ne, saboda zai dinga tafi, zai tafi sama ne. A wannan kenan, weekly kenan. To za mu ce za mu dawo da shi kuma nan. Ka riga ka yi analysis ɗinka a weekly, ka ga ina market ɗin zai tafi, wani direction zai tafi, sama. Nan ya bamu zai tafi uptrend ne. To sai mu ce bari mu, tunda ya bamu direction ɗin tafiya uptrend ne, to ina ya kamata mu buy ko kuma ina ya kamata mu sell, ina ne entry point ɗinmu? Za mu duba. Sai mu ce bari mu dawo daily time frame, tunda weekly ya bamu direction ɗin market ɗin zai tafi sama ne. Daily ma idan ya bamu market ɗin zai tafi sama ne, mun samu two confirmation kenan. Bari mu koma daily time frame. To nan ga daily time frame ya riga ya bamu, muna da support guda ɗaya nan, muna da biyu. Muna da support har guda biyu. Gashi nan. To ga resistance, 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 support, support, support. Nan ma ga wani support ɗin nan. To yanzu tunda mun duba shi a daily time frame, weekly time frame ya ba mu tafiya sama yake yi. To sai mu ce bari mu ja mai kuma trend line, tunda kamar yadda ne magana, idan market yana tafiya uptrend, za ka ga yana tafiya haka, ya dawo ya tafi, ya dawo ya tafi, ya dawo ya tafi, ya dawo. Idan yana tafiya downtrend kuma, za ka ga ya tafi ya koma, ya dawo ƙasa ya koma, ya dawo ƙasa ya koma, yana zigzag. To ya za ka gane me shine muke kira, muke ce mai higher low, nan kuma sama higher high, HH HL, H HH HL, higher low, higher low, HH HL. Nan kuma idan muka idan har market yana tafiya higher high, higher low, to yana tafiya uptrend ne. Idan kuma market yana tafiya lower high, lower low, lower high, lower low, shi kuma yana tafiya downtrend ne. Yana tafiya higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Idan ya zo ya creating ɗin higher high, bai riga in ya koma wannan higher ɗin nan bai wuce shi ba, to market ɗin zai fara canja direction zuwa downtrend. Zai fara creating ɗin, zai wuce je creating ɗin lower low, ya dawo ya respecting ɗin wannan low ɗin nan, lower low ɗin nan zai respecting. A daidai nan zai creating ɗin lower high, ya ƙara dawowa lower low, ya zo ya creating ɗin lower high, lower low. A haka market ɗin zai dinga tafiya. A nan mun samu double top, ya riga ya canja direction ɗin market ɗin zuwa daga from uptrend to downtrend. Wannan kenan. To yanda muka dawo da shi a 4 hour daily time frame, za mu ja trend line ɗinmu mu gani. Idan market yana tafiya uptrend, za ka ja trend line. Duk lokacin da ya zo ya breaking ɗin trend line ɗin nan, to ya tashi daga uptrend ɗin nan, zai canja direction zuwa downtrend. Amma idan ya yi breaking, sai ya koma ya yi respecting ɗin wannan, ya je ya creating ɗin lower high kafin ya zo ya fara lower low. Haka market a uptrend kenan. A downtrend kuma, idan market yana tafiya a from uptrend to downtrend, in market yana tafiya a Haka. To muddin ka ji, sai ka ja mai trend line ɗinka, za ka ga yana touching. Duk lokacin da market ɗin nan ya je breaking ɗin wannan trend line ɗin naka, to kawai ka jira shi ya dawo ya respecting ɗin shi. Yana respecting ɗin shi, sai kai buying ɗin shi. Market ɗin ya canza direction from downtrend to uptrend. Nan ne inda za ka yi buying lokacin da ya zo ya taɓa trend line ɗin, ya respecting ɗin shi, ya yi creating ɗin lower low, higher low. Zai je nan ya riga ya je creating ɗin higher high, ya dawo ya yi creating ɗin higher low, sannan kuma market ɗin zai canja zuwa uptrend. So bari mu ja mai trend line wannan AUD CAD ɗin nan da muka yi analysis ɗin shi a weekly time frame. Bari mu je trend line. To idan za ka ja trend line ɗinka, za ka ɗauko shi tun daga saman nan, za ka duba inda ya fi ko'ina, inda ƙarshen high ɗin za ka sa trend line ɗinka daga nan. Kamar yadda ake gani, gashi nan na je na sa shi tun daga ƙarshe, na ja shi. Yanda na ja shi haka, ina son ya zo ya haɗe da wannan na biyun nan, mu ga zai ba mu na uku ko ba zai bayar ba. Yanzu gashi nan na zo na haɗe shi da na biyu. Na zo na haɗe shi da na biyu. Bari in zoom in ɗin shi. Mun samu first touch a nan, mun samu second. To lokacin da ya zo nan, ya zo ya taɓa shi, ya riga ya dawo down. Duk abin da zai sa ya zo ya yi breaking ɗin shi, let's say yanzu ya zo ya yi breaking ɗin shi a nan, to za mu jira shi ya dawo ya yi retracement, ya taɓa wannan trend line ɗin. Yana taɓa shi, sai kai buying ɗin shi, shine zai tafi da kai sama. Amma muddin ba haka kai, in baka ja mai wannan trend line ɗin ba, in kai buying ɗin market na daidai wannan wurin ko kai selling ɗin shi, to za ka iya losing ɗin kuɗin ka da ka wannan, in dai baka sa stop loss ba. Kuma ka sa stop loss, dama zai je ya rufe ma stop loss ɗinka ne. To nan ya riga ya bamu market ɗin ya zo a daily time frame, ya zo ya yi breaking ɗin trend line ɗin nan a daily time frame. Nan ma ya ƙara bamu confirmation ɗin market ɗin zai tafi uptrend ne a daily time frame kenan, tunda ya zo ya yi breaking ɗin trend line ɗin. To sai mu je 4 hour time frame. 4 hour time frame da 1 hour time frame shine zai zama entry point ɗinmu. Wanda yake long time trading shine wanda zai yi amfani da 4 hour time frame wurin shiga market, in dai kana amfani kana long time trading ne. In kuma short time trading ne, day trading ne, short time kenan, za ka iya using ɗin 1 hour time frame as entry point. Domin za mu kawo shi yanzu 4 hour time frame, sai mu ƙara duba shi ina market ɗin, wani direction ya nufa. A shi kamar haka mun kawo shi 4 hour time frame. To a 4 hour time frame ɗin nan, insha Allah za mu duba wannan trend line ɗin nan namu bai ba mu daidai yadda muke buƙata ba. Ga inda ya kamata a ce ya zo nan, da yake dole idan har ka yi switching ɗin shi into another time frame, zai canja ma wannan, sai ka koma ka gyara shi. In aka duba za a ga gashi muna da first touch a nan, nan na farko. In muka janyo shi na biyu, za mu ga ga second touch ɗin nan na biyu, duk bai iya yin breaking ɗin shi ba. In muka duba na nan, za mu ga ga touch a nan na uku. To a nan wuraren wannan candle ɗin is a reversal candle. Wannan candle ɗin, wannan candle ɗin nan guda ɗayan nan, dogon nan, is a reversal candle. Za mu zo mu yi bayani akan candlestick, yanayin yanda wanda kana ganin shi kawai market a support ko kuma a resistance, to ka san wannan market ɗin ba zai tafi, zai tafi down ne ko kuma zai tafi up ne. Duk za mu yi magana akan wannan.
To idan aka duba za a ga gashi nan muna da fake breakout, da kuma abin da muke kira fake breakout, shi ma za mu yi bayani a kan shi. To nan ma gashi muna da touch a nan wuraren, amma bai breaking ba still. To muna neman inda zai zo ya breaking ne. To mun zo wuraren, gashi kamar yadda market din yanzu ya zo nan ya yi breaking. Market din nan ya riga ya tashi yanzu daga uptrend, daga downtrend zai fara komawa uptrend ne. To dama mun yi na yi magana na ce idan har market yana tafiya downtrend haka, idan yana tafiya ka ja mai trend line ɗinka, duk lokacin da ya zo ya breaking ɗin shi, to kar ka sake kai buying ɗin shi ko kuma kai selling ɗin shi, sai ka jira ya dawo ƙasa ya zo ya taɓa wannan trend line ɗin naka, sannan sai kai buying ɗin shi ko kuma kai selling ɗin shi in yana tafiya uptrend ne ko kuma downtrend ne. To gashi nan ya riga ya zo ya yi breaking. Me muke expecting? Ya dawo ya taɓa shi, sannan yana taɓa shi mu kuma idan muna kallon shi za mu yi buying ɗin shi. To gashi nan kamar yadda na yi bayani, ya riga ya zo ya yi breaking, ya dawo ya yi retracement, ya zo ya yi creating ɗin higher low, sannan ya fara tafiyan sama. To tun daga nan ya kamata mutum ya yi buying ɗin wannan market ɗin. Eh, tun daga nan ya kamata mutum, daga lokacin da ya zo ya taɓa trend line ɗin ya kamata mutum ya buying ɗin market ɗin. To amma yanzu mutum ma zai iya buying ɗin shi a daidai price ɗin da yake, amma stop loss ɗin shi ya kasance a ƙasan nan. Eh, yanda za ka yi wannan analysis ɗin kenan. Duk lokacin da aka ce gashi price ya riga ya breaking ɗin trend line, to za ka yi buying ɗin shi ne idan yana tafiya downtrend ne breaking ɗin trend line ɗinka zai fara tafiya uptrend. Idan kuma yana tafiya uptrend ne breaking ɗin horizontal trend line ɗinka, zai fara dawa downtrend, sai kai selling ɗin shi. Sannan ina ga insha Allah zan dakata daidai wannan lokaci, sai mu haɗe a bidiyo na gaba insha Allah. To ne muku fatan alkhairi.